Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kuke gani, zan mana bayani akan yadda wayannan stickers ɗin suke aiki. In kun kula, already monthly active users na wannan abun gaba ɗaya fa dududu wannan sticker bai fi sati 2 da yi ba. Bai fi sati 2 ba gaskiya. Bai fi 2 weeks ba da fitar da wannan sticker ɗin. Shi kansa store ɗin complete bai fi sati 2 ba. Amma imagine ko sati 2 bai kai ba. Amma ku ga 4 million active users, monthly active users suke da shi. So abin da nake gaya muku, su suna ganin cewa suna da approximately 950 million users. So bari su kawo wannan. Kun ga normally NFT, Penguins sun yi rewarding ɗinmu, sun ba mu token ɗinsu. A gani? Sun ba mu token ɗinsu mai suna Pengu. So sun kawo version ɗin shi ne a cikin Telegram. Duba da yadda yin wannan sai Notcoin suka karɓa. So kamar yadda na faɗa a cikin rubutu na recent cewa only one collection left from all the top three collections. So iya Not ne kawai ya rage. Shine collection ɗin da ba a kawo shi ba. So kamar yadda na faɗa cewa za su yi announcing ne kawai abruptly. Ba su sanar da kowa ba. Kawai sai dai sun yi notification cewa sun yi releasing ɗin sticker ta kaza. So a ciki bari mu ga, in ka zo ka shiga, na saka mana link ɗin a ciki. Kun ga wacce yanzu na zo na sayi ta wannan penguins ɗin. So zan nuna muku. Ka zo kai open. This is the store. Kun gane ai. So wannan su ne gaba ɗaya collections ɗin. Kun ga wanda nake tunani ba shi ma ya ƙare. Wanda nake tunanin collection ɗin nashi bai da yawa shi ma ya ƙare. So ba wai ina nufin iya wannan collection ɗin za ku faɗa ba. Kun gane ko? Akwai wani abu da za ku lura da shi cewa yanzu abin da ke faruwa shine mutane sukan sayi NFT. In suka yi NFT ɗin nan, to project ɗin da suka yi NFT ɗin ko kuma ecosystem ɗin ɗaya daga cikin main project ɗin, sai su yi rewarding ɗin waɗannan project abin NFT holders ɗin. I don't know ko kun gane me nake nufi ba. Ku ɗauki misali, last time sati 2 da suka wuce ko uku, ai an siyar da wani NFT da nake ba ku Vana. Abin da yasa nake kawo muku Vana saboda shine narration da ya faru kwanan nan. Kun gane? Kuma na san na yi posting akai, so ba zan faɗa abin da mutane ba su sani ba. So wannan Vana ɗin sunan shi V suke ce mishi, NFT ɗin sunansa V. So kun gane cewa $84 na gaya muku cewa an yi minting ɗinsa, amma sai da kai $11,000. Raising to $11,000. So da aka zo aka raba airdrop ɗin Vana, token ɗin Vana, duk wa'innan NFT holders ɗin da aka ba su waɗanda suka sai NFT ɗin nan, an ba wa kowanne Vana wanda ya kai aƙalla $7,000. Aƙalla a matsayin airdrop saboda ya riƙe NFT, saboda ya sayi NFT. So kuma still kun ga riba biyu ne. Na farko, you still have the NFT. Sannan na biyu kuma kana da token ɗinka worth $7,000. Abin da ke gaya muku shine narration. Ko da yaushe kana following narration, me ake ciki, me yake trending. Duk abin da yake sabo. Kula da Telegram, suna da kuɗi. Kuma bari na yi muku bayani akan waɗannan. Ga wani ibn OGs Vikings. So NFT ne wanda aka yi collection ɗinsa. Collection ɗinsa yana da 11, sai ka yi spending 11, okay, 100, 1111 stars kafin ka iya siyan ɗaya daga cikin wannan Vikings ɗin. Kun gane? So wannan ana ce mishi Vikings ɗin, ana ce mishi collection. Shi ma wannan Cool Blue Penguins ɗin ana ce mishi ma collection. Shi ma wannan Bored Ape ɗin shi ma me ana ce mishi collection, saboda wasu ba san ma me collection ɗin ba, ana ta magana ana ta magana ba sani ba. So amma in mutum bai sani ba, gashi nan. Sannan kuma akwai wani, ga wannan cap ɗin nan, shi ma collection ne ake ce mishi. Wannan Light Glide ɗin shi ma collection ne. Flappy Birds, wannan kuma Blum. So ku yi tunani, shin ba ku tunanin wanda suka mallaki wannan Blum ɗin, Blum flowers ɗin nan, ba ku tunanin za su iya samun airdrop na Blum? Ku yi think about it. Wannan Flappy Birds ɗin, ba ku tunanin cewa waɗanda suka holding ɗin shi za su iya samun NFT, wanda suka holding ɗin shi za su iya samun abin airdrop? Na gaba Bored NFT, Bored Ape. So waɗannan su ne collection wanda suke da tarihi. A tarihi na nuna muku a screenshot ko cewa sun yi tsadan gaske akan Ethereum mainnet. So yanzu kuma sai aka kawo cikin Telegram. Kai kuma is very easy for you ka siya. Shi kuma wannan Cool Blue ɗin kun ga har ya ƙare ma. Kamar yadda nake gaya muku, yanzu in ka taɓa collection ɗin za ku samu cewa gaba ɗaya collection ɗin yana da 333 ne. Ai 3333. Lokacin da na gaya muku 166 ne kawai suka rage a cikin collection ɗin da na duba. Saboda na ga announcement ɗin ne 5 minutes ago ma, Allah da ya kai ido na wajen na gani. So na sai TON, sai na tura shi cikin TON wallet ina, Telegram wallet nake amfani da ita normal, tied to my account. So sai na saya. So wannan shine. Sai kuma Kala biyu suka kawo. Akwai in kana son ganin collection ɗin gaba ɗaya, nan za ka taɓa see all collection haka. So in ya buɗe maka, za ka kula cewa akwai collection da yawa. Kun gani? Kun ga ga Dogs OG, wannan gurin collection ɗin nan na Dogs ne. Ga na Pudgy Penguins, Pudgy Penguins, sai kuma na uku akwai Bored Yacht NFT stickers. Waɗannan fa ba a fara trading ɗinsu ba. Wannan kamar pre-sale ne. Kun gane ko? Za ka same su ne a arha. Kun gane? Sannan ga Blum stickers. Duk ba a fara ba, yanzu sai an zo za a fara trading ɗinsu. Kun gane? So trading ɗinsu za ka siya da ton su kuma za ka siya in kana so, ba da star ba. Kun gane ai? Ba da star ba, da ton za ka siya. Na gaba, kun ga wannan Flappy Birds ɗin? Shi ma za a wannan to su ne top collection. Dukansu babu iya wa'innan su ne collection ɗin gaba ɗaya. Da Dogs, da Dogs OG, yes, da Dogs OG, da Pudgy Penguins, da kuma Bored Yacht NFT, ga kuma Blum, ga Flappy Birds, ga Notcoin Skin. So wannan Notcoin Skin ɗin na ina tunanin zai iya tsada. Kamar yadda na muku bayani cewa wannan lokacin gaba ɗaya collection ɗin da na siya, bari nuna muku nan, bari nuna muku collection ɗina. Nan shine collection ɗina. Nan wajen collection in ka taɓa, kun ga iya waɗanda na siya. Kun gani? Na siya wannan Dogs OG ɗin, ina ga guda ɗaya na siye shi from this collection. Collection ɗin in ka duba za ku ga cewa, okay. Collection ɗin, yauwa, ga wajen. Collection ɗin gaba ɗaya ga su nan. Kun gan su 999 ne, 10,000 ne. Na sayi, amma wannan na siya ɗaya daga cikin waɗannan collection ɗin na siya da star 400 da wani abu. So ga kuma wasu ma pink 111. Ku duba wani abu ta inda za ka gane abin NFT zai iya tsada shine na farko ƙarancinsa, guda nawa aka ƙirƙira. Na biyu kuma kuɗin da aka attaching a ciki, nawa mutum zai biya ya siye shi. So ta nan za ka gane cewa normally demand and supply, abu in yayi yawa zai yi arha, amma in yayi kaɗan to kuma zai yi tsada. So haka tsarin yake. Kun ga wasu daga cikin collection ɗin ma sun ƙare. Yanzu kamar wannan kare mai kukan, kun ga ya ma kusa ya an ƙarar da shi ma gaba ɗaya collection ɗin. So kun gan su, ga su nan daban-daban rarities. To wanda kake so sai ka zaɓa a ciki. Shi kuma wannan Pudgy Penguins ɗin, kun gan shi wanda na siye shi. Na siye shi ina ga da guda 3,333 ne. Ina ga na siye shi 9,999 stars na ba da. Na siye ɗaya daga ciki. So yanzu sai an fara trading, ana fara trading yanzu za mu zo sai mu fara trading ɗinsu. Za ku gani normally kamar yadda kuke gani a cikin me sunan wannan ɗin? Kamar yadda kuke gani a nan wajen. Yauwa, kamar yadda na faɗa muku cewa wannan kun ga su ne a OpenSea. Kun gan su? Waɗannan waɗanda suke kan Ethereum mainnet ne. A gane? Ethereum mainnet. So sai kuma mene in ke son nuna muku? So wannan yana waɗannan na cikin Telegram ɗin suna reflecting ɗin waɗannan. Kun gane? So ko da bai kai su daraja ba, zai iya yin darajan da za a sha mamaki sosai. To kuma bayan yanzu aka ce wannan yanzu an buɗe wannan marketplace ɗin, mutane za su kasance sun mai da hankali sosai a kansa. So na gaba kun ga wannan board sticker ɗin nan, na gaya muku ba a fara abin nan ɗinsu ba, ba a fara trading ɗinsu ba. Wannan na siye shi ina ga 4,999 stars na spending wajen 14 day ton ina ga lokacin. Ga kuma wannan Blums ɗin. So waɗannan in ka riƙe su, shi sa na siya kowanne ɗaya ɗaya ɗaya. Kun gane ai? Saboda na position kaina. Wannan ba wai ina baku financial advice ba ne, amma ina nuna muku cewa at times abin da kake ganin cewa in baka yi risky ba wani lokacin you can succeed. But I'm very sure, I'm very sure wannan za su abu nan za a samu alkhairi insha Allah. So in ka zo kana so za ka saya, ban yi bayani ba akan yadda mutum yake so za ka saya. In kana so za ka saya, kawai kan collection ɗin za ka taɓa. Yanzu misalin wannan bodyguard ɗin, in kana son saya, kawai sai ka danna nan gurin ko see more ɗin nan, kawai ka danna. Kana dannawa haka zai baka ne dama ka siya a ƙasa. Za ku ga an ce get for 400 and 400 star. In kana so ka danna, kana dannawa zai tafi. In kuma kana son ƙarawa sai ka ƙara dannawa. In kana son ƙarawa, number of adadin da kake so, adadin da za ka danna kenan. Sai kuma wannan kun ga sun ƙare ma yanzu, bayan da za ka iya mallakan wa'innan Pudgy Penguins ɗin sun ƙare. Sai kuma wannan Bored Yacht ɗin shi ma ya ƙare. Sai kuma ga cat, ita ma cat a cikin Blum. To wallahi kusan duk collection ɗin sun ƙare ma. Da ina tunanin ko akwai mai ɗan sauƙi sauƙi. Best sticker Flappy Birds. So bari mu shiga wannan abu na collection ɗin Pudgy Penguins ɗin nan.
To a cikin Pudgy Penguins dai har yanzu akwai collection guda ɗaya, biyu, uku, uku. To gaba ɗaya kun ga akwai uku, guda uku ne kawai suka rage. So kun ga kamar wannan Bored Yacht NFT, wannan mai 33 ɗin shi ya rage, sai kuma wannan kenan, wannan 333 ɗin nan shine adadin star ɗin da zaka kashe. Sai kuma wannan collection ɗin, sorry, wannan collection ɗin da wannan collection ɗin su kawai suka rage. Su ma kun ga 33 ne collection ɗinsu. So in kana ga za ka iya yi, to duk dai dama ce gare ka. Amma ni ba wai ina ba da financial advice bane ba. Ko da yaushe ka yi research da kanka ka gano meye ya dalilin da sai za ka sayi abu. Kar ka ce ai na zo na saka ka sayi abu ko waye. So kawai ni guidance nake ba ku ku yi. In ka ga baka da halin da za ka iya yi ko kuma risk ne, damar risk kowa da irin tasa. In ka ga za ka iya yi sai ka yi, in kuma za ka iya ba shikenan sai ka bar shi Allah kawo. Akwai lokacin da kai ma za ka iya zuwa ka zo ka yi risk. So duka is normal, ba wani abu kar ka ce idan abu ya wuce ka, ba na taɓa damuwa. In abu ya wuce ni kawai ya wuce ni, in bai wuce ni ba shikenan. So wannan shine takaitaccen bayani akan yadda za ka sayi collection. So wanda kuma yake da interest zai sayi upcoming Notcoin skin stickers shine kun ganta na yake, kun gani coming soon. To yanda za ka yi shine ka je ka cikin Notcoin, kan Twitter Notcoin, ka je ka kunna notification kai following ɗinsu. An gane ai. In kai following ɗinsu a Twitter sannan ka kunna notification ta yanda duk lokacin da suka yi posting ko kuma as announcement instantly za ka gani instantly. Kai kuma kamar yadda baku shawara, in kana da shi ka je ka saka ton. Ni shawara ta, in kana da kuɗi ka saka ton kamar ton 30 haka. Kun gane? Ka sayi ton kamar guda 30 sai ka saka su a cikin ton wallet ɗinka. Kar ka sayi star fa. Kar ka sayi star, kawai ka saka su a cikin wallet ɗinka kai holding. Duk lokacin da aka zo za a yi aka yi announcing cewa ga wani collection, saboda ba mu san adadin collection ɗin ba. Yanzu ko yau da na tashi, sai da na je na duba na ga collection ɗin sai ka kashe 9999 star, 9000 star kafin ka saya. So dole sai da na je na ƙaro. To kun ga wannan ƙarowar kafin kai shi ma aƙalla ya ɗauki minti 2. Dole na yi mai sauri a hakan. So in kana da shi a cikin wallet ɗinka, kawai na faɗa muku akwai wata Telegram sun kawo wani tsari da sai mutum ya KYC. To amma still akwai wani website da sai ka je ka yi, ai ba sai ka yi KYC ba za ka iya siya. Kun gane? Without KYC za ka iya siyan star, Telegram star. So kar ka saya, kawai dai kawai ka ajiye ton ɗinka. Saboda in ka ajiye ton ɗinka, duk lokacin da aka announcement kawai zuwa za ka siya. Kana siya instantly kafin ya zo. Shikenan kana kai dama hannunka yana kai. Saboda dole supply ɗin ba mamaki ya zama guda 500 ma probably, ko kuma su zama guda 900 da 999. Kun gane? Dole dai za su iya kaiwa 1,000 ko kuma 500. Za su iya kaiwa 500 ko 1,000. To in suka kai wannan kuma dole kuɗin su kun san zai ninku gaskiya. Saboda the higher the quantity, the lower the price. The lower the quantity, the higher the price. Na yi daidai ko? Ina yan economic. So wannan shine yadda za ku yi takaitaccen bayani akan yadda za ku yi saya sticker a cikin wannan marketplace ɗin. Wannan gurin stickers ɗin nan ce ake ce mishi shine kamar OpenSea. Wannan shine marketplace kamar OpenSea. OpenSea yanzu haka za su yi airdrops ɗinsu. Dama sun ce za su yi announcement kafin 2025, that is in 2024. So 2024 gobe za ta ƙare insha Allah ga mai rai. Za su yi announcement ba mu sani ba, probably ko ji gobe ko kuma sun ɗaga. We don't know. Yes, ba mu sani ba. So za su yi announcing ɗin token ɗinsu. So shi ma ba mamaki duk wanda ya taɓa sayayya a cikin NFT a cikin OpenSea ko ya trading ɗin NFT za su ba shi wannan reward ɗin. Kuma ina tunanin za a iya ba wa abin nan meme coin, wanda suka yi meme coin, ina tunanin za a iya ba su airdrop. So tun yaushe ne kwana 2 ina so zama na bidiyo akan yadda za ka yi ka sayi, ka je ka yi staking akan a cikin Memeland na meme. Ina so zan yi mana bidiyo akai. So kuma ban samu lokaci ba. I was a little bit busy. So ban abu nan ba. Amma dai ina tunanin suna nan suna planning wani abu, kuma stakers ɗinsu da kuma NFT holders ɗinsu za su more insha Allah. Kun ga dai kamar yadda aka bamu wannan Pengu ɗin, ba mu tsada mu san mafi ƙaranci wasu $100 ne mafi ƙaranci abin da aka ba su. Sai masu dubunnai kuma. So wannan shine a bayani. Duk mai tambaya dai kamar yadda nake faɗa kana iya dropping a comment section ko kuma kamar DM da kowane iri ko screenshot ko wani abu dai haka da tambayanka. Insha Allah I will be happy to answer you.